Suka yi wani salati da wani kirkiro, suka yi ta bashi falala, har ma suka ce ya mafi Qur'ani, ya fi Qur'ani sau nawa? Sau 6,000. Wani kuma kwanan da wani wawa yana so ya kare, wani wawa wai zai kare wannan magana. Ma dan ka ba su gagara karewa balle kai wani wawa jahili ba ko har da ko takarda da biro. Ai Qur'ani in ka karanta don harafi ne za a baka lada 10. To harufan Qur'ani gaba ɗaya guda nawa ne? Ya ɗauko maganar da malamai suka ba da lissafin harufan Alƙur'ani, harufan guda dubu kaza ne. To in kana so ka gane ladan da za a baka in ka sake Qur'ani, ai sai kai dubu kaza ɗin sau 10, ya zama miliyan kaza da kaza da kaza. To wannan miliyan kaza da kaza da kaza ita ce ladan da za a baka in ka sauke Qur'ani. To amma shi salati, Annabi ce: "Man salla alayya marratan sallallahu alaihi biha ashara." Wanda ya mun salati guda ɗaya, Allah zai masa salati 10. Ba fa kai zaka ba, Allah zai yi. To yanzu ladan salatin Allah guda ɗaya ai ya fi, ya ninninka ladan da ka samu guda miliyan kaza. In ta fi ƙarfin a ce miliyan kaza, ta fi ƙarfin a ce biliyan kaza. To balle Allah zai maka salati guda 10. Wa ya san iya ladan salatin Allah? Allah ya maka salati da kanshi. To wannan hujja sake nan ta cewa salati ya fi ne, ya fi Qur'ani. Shi Qur'ani ɗauko kalkuleta aka buga, za a gane yawan ladan gwargwadon yawan harufa. Shi kuma salatin wancan salatin nashi, salatin fati. To kaga wancan ba ma salatin Annabi ba ne ko? Salatin fati ne. To sallar na jadana ba ma sallama mun yadda dan a ci gaba da magana, kana zuwa a ta rikici a wurin ba a wuce ba. Mun ba yadda na Annabi ne. Idan kai za a maka salati nawa? Allah zai maka salati
10.
Nawa za a maka salati? 10 ko? To Qur'ani akwai rabin aya da za ka karanta, Allah ya maka salatin da ba san ya kai shi ba. Ba ma ka sauke Qur'ani gaba ɗaya ba. Kawai jahili ka zo kana magana da sunan malanta. Ya kuke kallo na? Ko ta mutum mun yi magana ba hujja ne? Allah rama, Allah ya ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Mu je gaba.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
To dakata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aya ce guda ko rabin aya ne?
Gutsire ne ma.
Gutsuran aya ne ko? Ko? To bari ku ji waɗanda suka karanta wannan gutsuran aya, rabin aya, inna lillahi wa inna Ya dan su gane karatun gaba ɗaya.
ilaihi raji'un.
Allazina idza asabatuhum musibatun, domin su gane ba aya gaba ɗaya bace. Allazina
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
To wace lada Allah zai ba su sun karanta rabin ayan nan?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم
المهتدون. Allah ce waɗanda suka karanta wannan rabin ayar kawai, alaihim salawatun, akan su akwai salatoci ma marasa adadi, uncountable, ba guda 10 ba, salawatun uncountable, marasa adadi. Wa zai yi musu salatin? Min rabbihim, Ubangiji ne zai musu salatin. Bayan nan kuma wa rahama, ya ƙara musu rahama saboda sun karanta rabin aya. Bayan Allah ya ce ulaika humul muhtadun, ya kawo certificate ya ba su, ya ce su ne shiryayyu a cikin al'umma saboda ta karanta rabin aya. Wai da wannan ne wai Allah da kansa zai maka salati guda 10. To wai san adadin salati? Abin lissafin adadin salati yana wani buzure ne da yake na wuta. Ba abin bahaushe kamar jahili yana magana kan addini.
Alam ayar Allah.
Ba haushi gaban jahili ba. Ka san Qur'ani ne, me ka sani a cikin harkar addini?
Malam.
Sai ana magana harkar addini ka zo kana sa mutane baki. To shi ma dai wannan tsautsayi ya hauka shi, ya dan samu ɗauraya shi ma. An dan ɗaure shi ko? To bari mu haɗa shi da ɗan Kala Kato sai mu ɗaure su gaba ɗaya. Tambaya ta nawa muka ɗaure jiya? To ta shida. Ɗan Kala Kato. Da ana barin tambaye ku, kun taɓa ji mun yi wani ɗan Kala Kato sharri?
A'a wallahi.
Amma sharri nawa suka ba? Aka ɗauko wa'azi na aka gutsure. Aka ce babu ƙarshe kamar ni na ce na haɗu da Iyasi a Makka. A Arfa. Alhali fa wa'azi na haɗu da Sheikh Tijjani Ibn Sheikh Ibrahim Inyass. Sai suka gutsure Sheikh Tijjani Ibn Sheikh Ibn, sai suka gutsura nan. Sai magana ta fara da na haɗu da, sai aka gutsura wannan, sai aka sa Ibrahim Inyass. Aka ce da kun ji ba, wai har suka yi hoto saboda karya. Alhali sanda aka haifi Iyas ga shekaru, shi ko da kansa ya ba da tarihi ga shekarar da aka haife shi. Shekarar sa 7 a duniya Iyas ya mutu. To kana ɗan shekara 7 Iyas ya mutu ne har ka je Saudiya ka haɗu da shi? Kawai suka jefo bala'i. Ahli suna kan su kulle, ga magana an faɗe ta. Ga muryar Kabiru Gombe. Kuma ya ce har da Iyas. Wani kira da ce mana ya ce wallahi na ji maganar nan kai na ya kulle, amma ƙwaƙwalwa ta ba za ta yi da kai ƙarya ba. Ƙwaƙwalwa ta ta kasa kama hankali. Na ce ban yadda ba, in Allah ya dautar sai Allah ya fidda abin da ya da jama'a za su gane. Wa'azin fana yi ya kai kusan an kusa shekara 10 da yin wa'azin. Ina duniya zan iya samu wa'azin har in wanke kaina? Amma dan Kala Kato yana nan ya aje kulle sharri. Ina zan samu shi? Sai ga wasu matasa, wallahi har yanzu ba san su waye ba. Suka je suka gano asalin wa'azin, suka zo suka saka. Tun daga nan kusa na Kala Kato ya ƙara magana kai. Dama da ke yan banza ne da sun yi kulle sharri da asirin su ya tono. Sai su shiru su ƙara tono wannan magana, sai su koma wani abu daban. Ya za su a samu a manta da wancan kare da su ne? Kana ji wannan kare ha gurin ƙaho? Al'umma za su manta da kai azzalumi ne mugu, daga ka gutsure maganar da malami ya faɗa, ka jona ka kulla ƙarya don ka bata masa suna. In za ka yi wa malamin da ke dare haka, dan me za mu yi mamaki kai wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka riƙe musu ƙarya? Idan ya kai su Jabir ibn Samura, kace yayi sallar Juma'a 2000, ga hadisi cewa yayi sallah 2000, kai kuma ka tara kalmar Juma'a mugu. Ina abu mamaki? Ya za mu mamaki in yawa Sheikh Sani Yahaya Jingir sharri, ka masa mugu, ka gutsure masa magana. Ya za mu yi mamaki? Suka sake kawo wani kasa a ƙara sakawa. Dama 'yan maula ne, ga mu mun je gidan Kwankwaso maula. Ko? Wai mun tashi muna cewa ina ƙaunarka, shugaba Bala na tsananin ƙaunarka, ya ce kuma ga Kwankwason bai da gemu. Saboda mun yi wa'azi mun ce me yasa ya kasa aje gemu tun da ya ce ya da Qur'ani, ga Qur'ani ya ambaci gemu. Ba hadisi ba, Qur'ani. To ya zai kawo hankalin jama'a tun da bai da hujja? Ko? Bai da mai?
Bai da hujja.
Bai da hujja. To ai ga wani ba wanda shi bai da gemu. Saboda shi kuɗi yake ba su, ni kuma ba da badawa. Shi yasa shi aka ce muka fito da kasa ɗin ba muka je gidan Kwankwaso ba. Kwankwaso ne ya zo ina? Ya zo nan ofishin mu. Sannan magana da ya ce mun faɗa a cikin ya saka ƙarya yake. Mun ce Sheikh Ismail Bango yana ƙaunar ka Kwankwaso. Kuma Sheikh Ismail Bango yana cikin jama'ar Kwankwason da jamfu na saka. Yana wuri. Kuma akan Kwankwaso sai fita kuɗi shi. Yana san shi ko bai san shi? Tun da muka fita magana aka fita da gaskiya sun yi sun cire abu daga shafin yanar gizo.
Yanzu sai ka zaga ka tare ma abin ba za ka yi ba. Dan jama'a su mun tattar sun kullo sharri sharri bai ba. To mu yaushe muke da lokacin da za mu yi maka sharri? Mu da muke da hujja, kitabu wa sunna.
Allahu akbar.
Yaushe muke lokacin da mu kulla maka sharri? Sai dai abin da ka shuka mu yi mai mu haska wa mutane su gane, kuma sai sun gane Allah ya. Na ce wa ɗan Kala Kato, Qur'ani ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Lokacin da aka je aka yaƙi Khaibara, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun sare wasu dabinai. Sun me? Sun sare wasu dabinai da izinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ku sare waɗannan dabinan. Wasu dabinan kuma Annabi ce ku bar su, kar ku taɓa. Saboda haka sun sare wasu dabinai, sun bar wasu dabinai. Bayan gama yaƙin sai suka shiga damuwa. Yanzu dabinan nan masu kyau, amma a ce mu sare su, ga su suna yin 'ya'ya. Nan take sai Allah ya saukar da wani aya, ya ce ma qata'tum min linatin, babu wani dabino da kuka sare, aw taraktumuha, ko kuka bar dabino, qa'imatan ala usuliha, a tsaye ba ku sare shi ba, fa bi iznillahi, to da izinin Allah ake. Don Allah ya gwada musu idan Annabi ya faɗi magana, idan Annabi ya jagorance su aka aikata aiki, tunda tare da Annabi aka yi, to wannan aikin da izinin wa aka yi? Da izinin Allah. Sai na ce idan kuma kuka ce ba ku yarda ba, to ku nuna min inda Allah ya ba da izinin a Qur'ani. Ina Allah ya ba da izinin a Qur'ani ya ce gashi ya ba da izini a sare wayannan dabinan? Idan ba ku iya kawo Qur'ani ba, dole ku yarda wanda ya ba da izinin shine Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da ya ba da izinin, Allah ya confirm, ya ce eh, shi Allah da kansa izininsa ne, shi ya ba da izinin. Ku gane karatu? Ku gane tambayar?
Na'am.
Dan Kala Kato ya ce to ai abin a fili yake. Ya ce tambayar da wannan malamin yake min ta yi kama da tambayar kafirai. Ya ce ban ce muku ba su kafirai ba ne, amma da irin tambayoyin kafirai suke yi. Saboda za su ya kawo wani abu da zai dakatar da kwakwalan mutane, sai da ƙaryar da zai musu ta gaba ba za su gane ba. Suna tunanin wani babban magana da ya faɗa. Ku gane karatu? Sai ce in ba haka ba, ai da aka ce da izinin Allah, ai izinin Allah shine a cikin Qur'ani mai girma, inda Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Ya isa. Allah ya ce babu wata musifa da za ta auku da duk wani abin da ma zai faru gaba ɗaya, illa bi iznillah, face da izinin Allah. Ai shi ne izinin. Yanzu tare da mu da muka yi, Allah bai ba da izini ba za mu yi? Ai su je su yi wa'azin ƙasa. Da suka je suke wa'azin ƙasa, da Allah bai ba da izini ba sa taru? Da suka koma gida lafiya, da izinin wa suka koma gida lafiya? Aka ce da izinin Allah. Ya ce ta shi da izinin ba wani abu. Ƙarya kake, ba haka ba ne. Ƙarya kake, ɗan Kala Kato. Wato sai ban tausayi. Shi yanzu abin da yake so ya gaya muku shine, abin da ake cewa izinin Allah shine ƙaddara Allah. Haka ne? Da muka taru nan gurin, da Allah bai kaddaro ba za mu taru? Idan muka watse kowa ya koma gida, wa ya kaddaro muka koma gida?
Allah.
Yanzu yana so ya nuna mutane cewa izinin Allah shine mai kaddara Allah. Ai sai da Allah ya yarda ya kaddara sannan abin ya faru. Wannan shine izini da ake magana, shine izinin Allah. Wato ina ban tausayi, Ya yi wa kansa da'awar cewa wai shi yana yin tafsirin Qur'an bil Qur'an. Tafsirin Qur'an bil Qur'an. Ko ba ka yake faɗa ba? Tafsirin Qur'an bil Qur'an. To dan Kala Kato, idan tafsirin Qur'an bil Qur'an kake da gaske, ita wannan ayar babu ayoyin da suka fassara ta? Me yasa baka jawo Qur'anin ba ya fassara mana ayar da a fahimci inda ayar ta nufa? Me yasa? Ana rama.
Akramakallah.
A cikin suratul Hadidi.
Na'am.
Allah ya ce ma asaba.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za ta auku. Ha?
Na'am.
Kamar da can ya ce babu wata musiba da za ta auku. Wannan aya ita za ta fassara maka wancan. Ma asaba min musibatin, ba wata musiba da za ta faru fil ardi, a nan cikin kasa, wala fi anfusikum, ko a cikin karan kawunan ku, illa fi kitabin, face yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya kaddara shi yana nan yana rubuce. Min qabli an nabraha, tun kan ma Allah ya halicci musifa ta samu jama'a. Kenan wannan da aka ce illa bi iznillah, me iznillah da ake magana akai shine abun Allah ya kaddara shi yana cikin me? Yana cikin Lauhul Mahfuz. Allah madaukakin sarki ya rubuta shi, ya kaddara shi. Ba shi ne bi iznillah da Allah yake gaya maka cewa ma qana'atun min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah, ba shi ne izini da ake magana ba. Alqur'ani mai girma ya yi mana magana akan izini, ya ake ba da izini, kuma menene izini. A nan abin da ake nufi da izini a nan gurin shine al'amru. Shi ne mai al'amru, umarnin Ubangiji. Idan matarka ta tambaye ki, ta tambaye ka da safe, kin dora abinci? Ta ce a ina jiran izini ke. Me take nufi? Tana jiran Umarnin ka ce mata ga abin da kake so a yi.
Umarninsa.
To Alƙur'ani mai girma ma haka ya fassara izini. Ya za mu gane wannan? Ana ramma.
Na'am.
Falamma stai'asu minhu khalasu najiya, je ka suratul Yusuf.
فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف.
Falan abraha al-ardha.
فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Lokacin da Annabi Yusuf ‘yan uwansa suka zo da ƙane shi, ya musu gadar zare ko?
Na'am.
Sanadiyar haka ya ƙwace yaron, da sunan yaron ya saci mudu.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Ya saci sa'i na gwamnati. Suka buga, suka buga, Annabi Yusuf ya dai karɓi dai daga cikinsu a madadin yaron. Aka ce su gwamnati su ba ta haka, gwamnatin adalci ne. Falan mastai a su minhu, yayin da suka ɗebe tsammanin komawa da Annabi Yusuf, kada su da kiya, sai suka koma gefe suna yin shawara. Babban su yake cewa kun manta ne Allah madaukakin babanmu ya sa mun riƙe alƙawari da sunan Allah cewa idan muka zo za mu dawo masa da za mu dawo masa da ɗansa Binyamin.
Ya ce to ni falan abraha al-arda, ba zan bar ƙasar Masar in koma gida ba hatta ya azana li abi, sai babana ya bada izini. Ya ke nufi da izini a nan? Sai ya bada umarni cewa yi ne In taso in koma gida.
Koma gida. Yani.
Kina abin da ake cewa izini shine a baka umarnin ka aikata wani aiki. Shi yasa aka ce ba ku sare bishiyoyin ba kuka bar wasu, da waɗanda kuka sare da waɗanda kuka bari, fa bi iznillahi, ai fa bi amrillahi. Da umarnin wa? Da umarnin Allah madaukakin sarki aka yi. Ba wai a da fa bi iznillahi haka da ba Allah ya sani kuma ya gani ya kan to kenan kawai ka tafi kibiki sai ka ce dan wuta da idan.
Ɗan Kala Kato ya ja muna shan ilimi. Innan ne ɗan Kala Kato.
Ana rama.
Kalmar kalla.
Suratul Nur.
Na'am.
Sai ka tafi can da nisa ka je dab da bakin boda.
Na'am.
Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in.
الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور
Ka ce Allahu akbar. Mu'minai na gaskiya suna da suke imani da Allah da manzansa, kuma in suna tare da manzon Allah akan wani al'amari da ya haɗa su, lam yazhabu, ba su zara jikin su tafi, hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izinin shi. Ya ake neman izinin? Kawai ka suna ka ce ai Allah ya gani, ko za ka tambaya ne a baka dama yadda ka tafi bisa umarni?
Eh, ƙwarai kuwa.
Allah ce innal ladina yasta'zinunaka, waɗanda ke neman izinin ka kafin su tafi, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, su suka yi imani da Allah da manzo. To bari ku ji magana ta fito karara. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'anihim, idan suka nemi izini a wajenka domin wani lamarin sha'anin su, fa azal liman shi'ta minhu, wanda kaga dama ka bashi izini. Mafhumul mukhalafa, wanda kaga dama ka ki bashi izini.
Ƙwarai kuwa. Sai.
Kenan ashe izini wani umarni ne da sai an baka shi tukuna sannan ake ce mashi izini a Qur'ani mai girma.
Na.
Da zaka zo ka ce ai ma saba min musibati illa bi iznillah, ga ayar ta fasara ayar ta gurin, kai shiru ka ce kuma nan tafsirin Qur'an baka san ayar ba ne, ko dai mugu ne ke saboda baka goyi bayan ra'ayinka ba, kana son ka halaka da jama'a ka ɓoye ta, ko kuma jahilci ya kai baka san ayar da ta fasara maka wannan ayar ba, kake karanta tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Duk sanda kaji an ce izini, to akwai umarni da da'a a ciki.
Gaskiya ne.
A ana rama.
Na.
Idan sama'u shaqqat.
إذا السماء انشقت. وأذنت لربها وحقت.
Ya isa. Wa azinat.
لربها.
Rabbiha wa huqqat. Menene ma'anar wa azinat? Aka ce wa ata'at wa qadat.
Na'am.
Sai da ta jira umarnin Ubangiji tukun ta yi umarnin biyayya sannan ta tsaki.
Allah.
Shine ta yi da'a ta miƙa wuya, shine wa azinat, ma'anar azinat kenan mai kalmar izini ne ita ma. Ci gaba da sura, ai bata gane ba.
وإذا الأرض مدت.
Ita ma kai kaga.
وألقت ما فيها وتخلت.
Sai aka kaga.
وأذنت لربها وحقت.
Ita ma wa azinat li rabbiha wa huqqat, ata'at wa qadat lil amr, saboda izinin umarni ne daga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Dan ƙara kafin duk wani ayoyi baka san su ba ne a Qur'ani mai girma, ko shiga ta kaci, ko ka san su ka ɓoye. Lokaci yayi kuma ban gama kaɗewa a zinar ɗin gora sosai ba. Wataƙila gobe mu dan ƙara kaɗe ta tukuna kamin mu ƙara, ko kuma kuna ka an sallame shi mu masa maki, mu sallame shi a baki maki.
To ya ci jarabawa? Bai ci jarabawa ba. Yau nawa ya samu? Ya samu 3 cikin 100.
Bai ma yi jarabawar ba.
Oh, bai ba jarabawa gaba ɗaya bai ita ba. Kenan bai samu? Zero. Mai kai ko marar, mai kunnuwa ko marar kunnuwa? Zero mai kai da kunnuwa. Mai kuma subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.